Mu Allah Maɗaukakin Sarki ya sake kawo mu dangane da ainihin wato lacca wadda Profesa Ibrahim Ahmad Aliyu daga ɓangaren shari'a da dokoki na Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria a jihar Kaduna a Najeriya zai gabatar mana. Wannan lacca, lacca ce ta motsa tunani da kuma kazar-kazar na mutane, musamman al'umman musulmi da suka yi bacci bacci na tsawon shekaru, domin ainihin a zaburar da su kansu ya waye dangane da menene ya kamata, wane irin tunani ya kamata a ce al'ummar musulmi sun ginu a kai, wanda wannan rashin tunani shine ya janyo wa musulmi mutuwar ƙwaƙwalwa na tsawon shekaru. Sakamakon haka, a ɓangaren addini musulmi ba su da kataɓus, don haka ba wanda yake sha'awa addinin nasu, hatta su kansu. Kwatankwacin mutum ne da ke cin gauta, ko da ya yi furucin cewa yana jin daɗi, to ya faɗa da fatan baki ne, fuskar shi za ta shaidar. To haka musulmin yau suke, su kansu ba sa jin daɗin musuluncin, kuma ba a ganin jin daɗin a fuskarsu. Ta ɓangaren tattali, wannan shine abin da aka fi komai aibanta musulmi dangane da lalacewa. Ƙasashen musulmi su ne ƙasashen da suka fi kowaɗanne ƙasashe arziki ta kowaɗanne irin albarkatu na sararin doron ƙasa ko na cikin ƙasa, amma kuma musulmi ne fatara da talauci da yunwa da bara da buƙatu suke bayyana tattare da su. Ƙasashen da suka zama su ne koma baya a tarihi, ba a san da labarinsu ba, sun waye gari yau su ne suke tafin, su ne suke tsotsa wannan arzikin na musulmi, kuma suna azabtar da musulmi ta hanyar wannan arzikin nasu. Kuma musulmi sun koma sun raɓe gefe guda. Ɓangaren siyasa, wannan kan ba abin da za a ce sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, tunda lalacewar musulmi ita ta kai yau jagorancin siyasar duniya ya koma ɓangaren kafirai. Haka kuma abin da ya shafi rayuwa, don haka tarbiyya gaba ɗaya ta taɓarɓare, har ya zama musulmi ba su ma san cewa suna da wata aba tarbiyya wadda take mai zaman kanta, wadda ba ta da buƙatar tarbiyya wadda take zuwa daga wurin Turawa kafiran yamma. Hakan aka zo ta ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa da sauran ɓangarori, waɗanda waɗannan in ka tattara su gaba ɗaya su ne ake kira addini, su ne ma'anar addini. Ma'ana addini rayuwa ce, siyasa ce, ibada ce, tattali ne da komai ne. Wannan shine abin da Profesa Ibrahim Ahmad Aliyu ya zo zai gabatar mana da lacca a kai a yau insha Allahu ta'ala. Kuma muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci wannan lacca kamar yadda ya albarkaci wasu laccoci waɗanda ya mana baya. Sannan ina jawo hankalin masu kallo da saurare, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ka samu wannan kaset ɗin, to ko da ya suɓuce maka daga baya ka neme shi ka rasa, to ka je ka neme shi ainihin a YouTube, za ka ainihin same shi insha Allahu ta'ala. Yana shiga jeren giyar laccocin da muke gabatarwa a cikin wannan makaranta ta Darul Hadithi Salafiya. Duk inda ka sanya a search bar na YouTube Albani Zaria, insha Allahu ta'ala zai ɗauko maka tattaruwar laccocin. To wannan ma za ka ganta ta bayyana insha Allahu ta'ala. Profesa, mune maka maraba da zuwa makarantar mu ta Darul Hadithi Salafiya. Barka da zuwa. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.